تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
وصحبه ومن والاه. Wa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yabo, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya sake haɗa mu a wannan safiya ta Asabar, 21 ga watan Zulhijja a shekara ta 1434 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda yake daidai da 26 ga watan 10 a shekara ta 2013 a lissafin miladiya. A ci gaba da karatunmu na littafin Alfurqan baina auliya Rahman wa auliya Shaitan na Shekul Islam Ibn Taimiyya, za mu shiga darasinmu yau na 50 daidai. A makon da ya gabata mun tsaya tsakiyar wata magana, ba laifi mu dan koma baya kaɗan, sai mu rere kuma sai mu ci gaba da abin da malamin yake gaya mana asali. Amma mu faro daga inda zai haɗa mu da littafin, saboda abin da muke ciki ɗin yana ɗan nesa da maganar littafin ta wani wuri, kuma yana buƙatar a yi tarkizi, mutum ya mai da hankali sosai ya fahimci wannan wuri ɗin, don wasu matsaloli ne ya kawo mana a nan da suke da alaƙa da harkar falsafa da ilmul kalam da makamantan waɗannan, wanda da dama can a fahimtar su ma abubuwa ne masu wahalar fahimta, sai wanda ya shiga fagen sosai karatun sa da zurfi. Wasa ne da ƙwaƙwalwa a cikin wasu bayanai, kamar da Malam Ibn Taymiyya a wani wuri yake faɗi shi kansa cewa harkar mantiki, ilimin mantiki ɗin nan, ilimi ne da la yahtaju ilaihi dhaki. Duk mutumin da yake wato mai kaifin hankali, mai ƙwaƙwalwa sosai ma baya buƙatarsa. Kuma sannan wanda yake mutumin da yake jahili ba zai masa amfani ba, sai dai ma ko ba zai, sai dai ya cutar da shi. Ba wani abu ne da zai maka amfani ta wani wuri ba. Kuma wala yadurru jahlu bihi, in baka san shi ba kuma ba ka cutu ba. Harkar mantiki, babu wani abu na addinin Musulunci da sai ka san shi, sai ka san mantiki sannan yi maka amfani, babu. Wannan dai yana cikin maganin da ya faɗa. Yana da littafi musamman, kasancewar ya shiga cikin abun shi ya tsaya ya karance shi, ya koya sosai, ya iya. Yana da littafi babba sunansa Ar-Raddu alal Mantiqiyyin. Raddi ne da martani akan masu irin wannan tunani, harkar mantiki da sauransu, masu falsafa da ilimin abin nan. Wato yadda abun ya dami Ibn Taymiyya irin wannan maganganun, wata rana yana faɗi a cikin littafin Dar'u Ta'arud ne, yake cewa saboda damuwarsa da ya karanta yadda wannan harkar ta falsafa ta yi nisa wajen batar da musulmi, ya ce wata rana yana bacci sai da ya mafarki ya ga Ibn Sina, shi ne bi shi ya tsaye da shi ya ce, kai, abubuwan da kuka tafi ɗin nan a kai na gano inda kuka ce kaza ma da kaza ne duk da bai amfani ba da kaza. Sai da ya tsare shi a mafarki saboda kawai yadda abin ya dame shi. Kasan idan kana mafarki akan abu, to abu ya kai matuƙa ne wajen shiga zuciyarka da damunka. To yadda ya shiga cikin wannan harkar ya yi raddi ga masu waɗannan abubuwan, abu za ka yi mamaki a ce har a mafarki mutum yana ta martani akan abubuwa, yana raddi. To maganar da yake mana akan masu fifita waliyi ne akan annabi shine asalin zancen da ya shigo da mu cikin wannan harkar ko. Idan kun duba daga ƙarshen shafi na 83, inda yake cewa a waɗannan mutane sun bambanta dangane da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tsakanin annabcinsa da kuma walittakarsa. Suke tsammanin cewa walittakarsa daban, annabcin daban, ta yadda a sun yi musharaka da shi, sun yi tarayya da shi a ɓangaren walittaka.
To sai suke ga don haka da annabci shine bambancin su. To ta ɓangaren walittakar kuma, su a nasu tsarin shi yana karɓowa maganarsa ne daga mala'ika, su kuma a nasu tsarin suna karɓowa ne mubasharatan, direct daga Allah Maɗaukaki. To kaga ta wannan wurin suna nuna sun waliyi a mahangar masu wannan tunani ya fi annabi. To a ƙarƙashin wannan ne dai nuna mana asalin yadda wannan irin mummunar magana har za a samu musulmi ya faɗe ta, sai ya kawo mana wannan asalin abun inda suka ɗosano wannan harkar. Asalinta ba daga musulmi take ba, daga wannan harkar ne ta masu ilimin falsafa. To shine kuma kamar da ya saba, sai da ya kutsa cikin masu harkar falsafar domin ya fito mana da asalin abun yadda yake, har ya kawo irin yadda mutanen suka ɗauka, har wani ya ce shi ma ya zama Allah, wali ya fi annabi da makamantan irin waɗannan al'amura. Da fatan mun gane. To inda na so mu tashin yau shine inda yake cewa, ina ne ce allazi, ko kuma yake cewa kai kama ya ƙulu sahibul fusus Ibnu Arabi. Mu ɗauko ta daga nan, kamar da Ibnu Arabi a cikin littafinsa, ko in ce mai littafin Fususul Hikam, yake cewa: innahum ya'khuduna min al-ma'din alladhi ya'khudhu minhu al-malaku alladhi yuhi bihi ila ar-rasul. Cewa su ma suna ɗauko maganganunsu ne ko iliminsu daga maɓuɓɓugar da shi kansa mala'ikan yake ɗaukowa. Mala'ika ko yana samuwa ne daga ina? Daga gun Allah. To don haka su ma kenan sufaye suna samuwa, su wannan waliyai masu irin wannan tsari suna samu nasu ilimin su ma daga Allah ne, ba ta hanyar mala'ika ba. Yace wa zalika annahum i'taqadu aqidatal mutafalsifa. Domin ko wannan asalin zancen shine aqidar da ta kai su zuwa ga wannan, shine sun kudirci aqidar masu falsafa. Thumma akhrajuha, sannan sai suka fito da ita fi qalabil mukashafa, da suna da fuskata abin da suke kira mukashafa, cewa a yayi wa mutum wani ilimi na gaibi ya samu. Kaga ta wannan ƙofa suka shigo. Su masu ilimin falsafa ta hanyar gashi yadda ya kawo mana, ya ce wa zalika annal mutafalsifa, dalilin wannan shine su masu ilimin falsafa, alladhina qalu innal aflaka qadimatun azaliyya, waɗanda suka ce a wannan halittun sama ɗin nan, taurari da rana da wata da makamantansu, qadimatun, daɗaɗɗu ne, azaliyatun, tun fil azal suke, ba su da farko. Shine ma'anan qadima azaliya, ba su da farko. Kaga kowa ya ba shi da farko? Allah ne. To idan aka ce waɗannan taurarin su ma ba su da farko, kaga waye halicce su kenan? Shine abin nufi. Suna cewa laha illatun tatashabbahu biha, amma suna dai da wata illa, ba za a ce masa mahalicci ba, sai dai a ce suna da wata illa. Illa shine sababi. Akwai wani sababi da ya haifar da su. Wannan sababin su waɗannan halittun suna ƙoƙari su kamanceceniya da shi, shine ma'anar tatashabbahu bihi. Kamar yadda na gaya mana, gayar mai falsafa shine at-tashabbuhu billahi. Asalin mai falsafa kullum dama can aƙidar masu falsafa, mutum ya ƙoƙari wai ga wanda suka yarda da Allah kenan, ya ƙoƙari ya yi kamanceceniya da Allah. To daga nan wannan abin ya shigo ta hanyar wato waɗancan mutane, har ya shigo mutane a musulunci, har mutum ya ce zai da'awar kamanceceniya da Allah ko ma ya ce ya zama Allah. Ya ce kama ya ƙuluhu Aristo, wannan kamar da shine ra'ayin Aristotle wa atba'uhu, da kuma mabiyansa. Au ko kuma laha mujibun bi zatihi, waɗannan halittun suna da abin da ya haifar da su, ya samar da su, shine mujib bi zatihi, amma kuma shi wajibi ne bi zatihi. Haka masu falsafa suke kiran sunan Allah, ba sa ce masa Allah mahalicci, sai su ce wajibul wujudi. Ai kuna ji ana cewa wajibul wujudi, to daga wurinsu aka samu wannan wajibul wujudi, ma'ana wanda samuwarsa wajibi ne, kuma samuwar tasa bi zatihi, da zatinsa. Haka samar da wani ma da zatinsa ne, la bi mashi'atihi. Wannan gun ba lalle ka gane ba idan baka san wannan asalin zancen ba. Me suke nufi da idan aka ce mujibun bi zatihi? Ma'ana yana haifar da waninsa, amma ba da isha, ba da wato mashi'a da kuma iko ba. Ba cewa zai yi ina so in halicci sama sai kuma a ga saman ba. Wai tsarin Allah ba haka ba ne, a'a, daga zatinsa ne. Ma'ana daga zatinsa kawai sai wani abu ya tsira. Kamar da maku misalin aƙidar masu Indiya da suka ba da misali da abin nan, wannan gizo-gizo ko Cewa duk yanan nan da take fitowa ai daga jikinsa take fitowa, to wai ita ce kamar halittar duniya. Don haka komai daga gunsa yake, daga gunsa, daga me kenan? Ma'ana daga zatinsa abin ya bubbuga ya fito. Ba magana cewa ya bari in halarci kaza sai abin ya zama kaza ba, a'a, daga zatin Allah abu kaza komai ya samu. Kaga kenan ashe wannan shine ake daga nan aka samu wannan aƙida ta cewa komai daga cikin halittu da muke gani to abu ɗaya ne kawai. Ma'ana in ka ga riga ma Allah ne, sama ma Allah ce, ƙasan ma Allah ne, menene komai da ka gani Allah ne kawai ya zo da wannan sura ɗin. Daga gunsu aka ɗauko wannan tunanin har ya shigo wa mutane. Ban sani ko kun fahimci wannan. Shine ma'anan wajibun bi zatihi la bi mashi'atihi wa qudratihi. To shine sai ke cewa wala yaquluna ko a'a, kama yaquluhu mutaakhiruhum, kamar yadda masu wato ma'ana yan baya bayan su suke faɗi, kabni Sina, kamar Abu Ali Al-Husain ibn Abdullah ibn Sina, na mana magana akan sa ko babansa dama dan mabiya ko masu wa'azi ne ma a cikin harkar Ismailiyya Shi'a. Don haka kuma wannan abun ya tashi ya sani, bai san ainihin addinin musuluncin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba, wa amsalihi da makamancinsa. Yace wala yaquluna inna hali rabbin khalaqa as-samawati wal ard, ba sa cewa waɗannan halittun da kuka gani da sama da taurari da sauransu Ubangiji ne mahaliccin sammai da ƙasa ya halicce su, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin kwana 6, kamar da Allah madauke ba mu labari a cikin Alqur'ani. Ba sa faɗin wannan su, sai dai su ce wajibun ko waɗannan abubuwa mujibun bi zatihi, shine ya samar da su. Haka daga jikin, ma'ana daga zatinsa suka tsiru kawai sai aka gansu. Kaga kuwa duk abin da aka ce haka, lalle me shi zai iya cewa ba shi da farko, tunda tare yake da zatin Allah, zatin Allah ba shi da farko. Da fatan kun gane nan gun. To sai yake cewa wala khalaqal ashiya'a bi mashi'atihi, ba sa cewa kuma ya halicci al'amura da mashi'arsa, ma'ana nufinsa ne da sansa, sai ce bari ya halicci kaza, sai ya halitta, wa qudratihi, da kuma ikonsa da ƙarfinsa akan halitta. Ba da haka ya halitta ba, a'a, kawai abun ya fito ne daga zatinsa. Kaga kuwa duk abin da ya fito daga zati ba tare da iko akan mai zatin ya zama shi ya samar da shi ba, to tare suke. Kun gane wannan abu? To shine sai kuma yake cewa wala ya'lamul juz'iyyati, wai kuma bai san juz'iyyat ba, wato ɓangarorin abubuwa bai san su ba. Bal imma an yunkiru ilmahu mutlaqan, suka rabu a nan, ko dai su ce ai bai ma san komai ba, kawai haka yake. Domin kun san ilimin waɗancan mutanen dangane da Allah subhanahu wa ta'ala shine fa kawai akwai shi, amma ba a san inda yake ba, ba shi da zati, ba shi da sifa. Saboda su suna ɗaukar wannan abin da suke gani a duniya ba komai ba ne, Allah ne da kansa. In ko komai da kake gani shine Allah, to ashe Allah da ya halicci waɗannan abubuwan a yadda mu muka fahimta a Qur'ani, to babu shi kenan. Shi yasa suke cewa dama kamar yadda 'yan Jahamiyya suka ɗauko, ai Allahn akwai shi, amma kuma wujudi ne mutlaq, wal wujudul mutlaq laysa lahu sifa. Ai na ji na taɓa baku kissar Jaham ibn Safwan, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, mun sha maimaita ta. Da Allah zai sa kuna tunawa, wannan mutumin da 'yan Sumaniya suka same shi suka ce kai wa kake bautawa? Ya ce Allah. Suka ce ina Allah? Ka gan shi baka gan? Ya ce bai gan shi ba. Ka sansane shi? Ya ce bai san. Ka taba shi? Ka kun san wannan kissa dai ba ku manta ba, na so sai mun sake maimaita ta. Ai daga ƙarshe lokacin da ya zo ya ce ya gano ubangijinsa ta hanyar me ya samu? Cewa ta hanyar ruhi, cewa ya tuno cewa yana da ruhi, ruhin nan shi ma ba a ganinsa, ba a taɓa shi, ba a ɗanɗana shi, ba a kuma wato jinsa da kunne, kuma ba a ganinsa da ido. Waɗannan abubuwan guda biyar, sai ce tun daga ruhi a jikinsa, shi ma ruhin bai shiga ƙarƙashin wannan ƙa'idojin guda biyar ba na mahsusat. Sai ya ce ashe kenan ubangijinsa ma yana nan, ko ba a ganinsa ko ba a jinsa. Daga nan da ya kada waɗannan mutane, sai kuma yake cewa to ashe kenan ubangijin ba a ganinsa, ba a jinsa ba, sai kore duk siffofi. Sai zama aƙidar Jahamiya ita ce Allah yana nan, amma baka cewa yana da zati ko sifa. Shi yasa har Ibn Taymiyyah ake cewa wanda duk ya yarda da wannan aƙidar kamar yana cewa ba Allah ne, domin duk duniya babu wani abu da za a ce gashi akwai shi amma ba shi da sifa. Shine ake cewa wujudun mutlaq, kawai ka ce akwai bi shartil itlaqi, Da sharaɗin lalle sai dai ka ce kawai akwai shi, amma ba za ka ce yana wuri kaza ko yana da sifa ko yana da suna ko yana da kaza ba. To wannan ku ƙyale wannan zancen, a masu ilimin wannan abin da zurfi su ne za su fahimce shi. Sai ke cewa ka ƙauli Aristo, kamar yadda yake shine ilimin ko ƙaulin ko ra'ayin Aristotle da muke ta magana a kansa. Au ya ƙulu, ko kuma su ce inna ma ya'lamu fil umuri al mutaghayyirati kulliyatiha kama yaqulu Ibn Sina. Abun su Ibn Sina kuma sai su ce ai Allah a cikin al'amuran da suke cancanzawa to bai san juz'iyat ba, sai dai ya san kulliyat. Nan dan ku gane, na ba mu misali makon da ya gabata, me bambancin kulliyat da juz'iyat? In kun gane misalan, akwai wanda ya gane? In ba ka ban daina ɓata lokaci na bayanin su da zurfi. Na'am.
Aka ce kulliyat shine jinsin abu gaba ɗaya kawai a kira shi dunkule. Aka ce juz'iyat kamar one by one haka, ɗaya ɗaya.
Yawwa, jayyid. Yanzu misali, dukkanmu nan menene?
Dan adam.
Ɗan adam ne. A larabce kowa insan ne, don haka sunan insaniya yana nan akan mu dukkanmu baki ɗaya. To su a ilimi da waɗannan mutanen suke cewa wai Allah ya san insaniyar mu ne mu a matsayin mu na insan, amma bai san ɗaiɗaikun mu ba. Haka zaka ce bai san malam wane da Alhaji wane da wane ba, bai san su ba. Wai haka Allah yake, kawai ya san dai mutum. Kamar kuma ka ce ne ya san annabawa, haka sunansu na annabawa, collective name ɗin ya sani, amma bai san Musa ba, bai san Nuhu, bai san Annabi Ibrahim, bai san Annabi Muhammadu ba. Kun gane? Wannan shine abin da suke nufi da ya san kulliyat amma bai san juz'iyat ba. Wannan shine ra'ayin Ibn Sina, ra'ayinsa kenan. To sai to nan za mu tashi inda muka tsaya kenan makon da ya gabata. Kun ga idan ba mu ɗauko nan bayan ba, ba za mu fahimci nan ba. Na'am.
Ana to tambayar da nake. Tunda kamar misali mazhabin Ibn Sina akan cewa Allah ya san kulliyat bai san juz'iyat ba. To ba sa ganin ba a cikin aqidarsu babu Allah yana magana kawai yana zance?
Ina, ai sai ka yi zancen tabbatar da Allah tukuna. Allah a ce ga Allah daban yake da halittun. Su sun ce waɗannan halittun da kake gani ba ko shi ɗin ne.
Malam, kamar Qur'ani.
Amma kawai cewa suke amma akwai wani ƙarfi wai da ya samar da waɗannan abubuwan, shine illar samun su. To sai su ce ko su ce masa wajibul wujudi ko su ce mubdi'ul kull.
To malam, littattafan da suka zo gabanin Qur'ani da annabawa suka zo da su, me imanin su akan annabawa har zuwa kan Annabi Muhammad, abin da ya zo da shi?
Jayyid. Ahsanta, ka kyauta da kai wannan tambayar. Ai na gaya mana cewa masu ilimin falsafan nan waɗanda aka ɗora wannan ilimin falsafar wadda ta zo wa musulmi ta mazhabar Aristotle ce. Shi Ibn Taymiyyah ke cewa rashin sa'ad da musulmi muka yi, wannan harkar falsafar da ta tashi shigo mana ta Aristo ce ta shigo mana, ba ta magabatansu ba. Magabatansa an samu wasu daga cikin ɗalibansu sun haɗu da ɗaliban annabawa saboda sun zo Sham, don haka sun ji wasu maganganu daga cikin littafan da aka saukar a baya, don haka ba za su faɗa maka irin wannan ba. Amma Aristotle bai taɓa zuwa Sham ba. Sham ana nufin kamar Palestine, inda nan ne dama mafi yawan annabawan Bani Isra'ila suka fito. To duk inda kuma aka samu annabawa sun zo da wahayi daga Allah a littafan da suka gabata, to ba za su yi maka wannan zancen ba. Kowa zai bambance maka akwai Allah daban, shi ya halitta bisa ƙashin yadda ya so, haka ya so ya samu ɗaya samar da ɗan adam, ya yi sama ya yi ƙasa kamar yadda ya faɗa. Wannan maganar fi sittati ayyamin nan haka take a littafan da suka zo, har a cikin Bible maganar 6 days nan yana nan. Don haka duk wanda ya karanta littafan da aka saukar daga sama ba zai yi wannan imanin na 'yan falsafa ba. Su sun gano Allah ne ta hanyar hankali da ƙiyasi, cewa duk abin da kaga akwai shi to lalle akwai wanda ya samar da shi, lalle akwai wanda ya samar da shi. To sai suka yi ta tunani, tunda dama su ilimin su ta hanyar tunani ne ba ta hanyar wahayi ba. Kun gane insha Allah. To shine sai ke cewa, amma mu sani na amsa tambayar ka.
Dama zan ce dama sun yarda littafin annabawan bayan ne mace, to Allah yana magana kenan, magana su ta ƙarshe ga.
Yawwa, ba su yarda da wannan ba, ai su ba su san shi musamman Aristo. To sai ce wa haqiqatul hadha alqawli, haƙiƙanin wannan maganar, wace maganar? Ta Ibn Sina na cewa Allah ya san kulliyat bai san juz'iyat ba. Haƙiƙaninta idan ka dube ta yadda ya kamata, ya ce inkaru ilmihi biha, kawai Yana cewa Allah bai san komai ba ne. In ka ce Allah bai san juz'iyat ba, bai san ɗaiɗaikun mutane ba, sai dai sunansu na mutane haka kawai ya san mutane, amma bai san wane da wane da wane ba, ai ka ce bai sani ba. Kun fahimci wannan? Shine ke nufin inkaru ilmihi biha. Ga yadda zai kore wannan ilimin cewa ba daidai ba ne. Sai ce fa inna kulla mawjudin, wannan magana Ibn Taymiyyah ce. Sai ce domin ku duk abin da yake akwai shi fil khariji, a waje. In an ce a waje, yana da kyau nan ma ku fahimta tunda mun shigo wannan magana kuma dole mu karanta ta. Akwai abin da ake cewa mawjudun fil kharij da kuma mawjudun fil dhihni. Nan kana so ka fahimci wannan wurin da za mu karanta, ka bambance tsakanin waɗannan abubuwan guda biyu. Yanzu misali, dukkan mu nan masu rai ga mu nan, ai a waje duk muna nan. Wajen ana nufin wajen kwakwalwar mu, kowa za ka gan shi, gashi wannan malam Adam ne, wannan malam wannan, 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 gashi kowa da sunansa. To wannan kowa mawjudun ne fil kharij. To amma akwai abin da ba a samun sa a waje sai dai a kwakwalwarka, tasawuri ne kawai, tunani ne. Shine sai yake cewa fa inna kulla mawjudin fil khariji, duk abin da yake akwai shi a waje, fa huwa muayyanun juz'iyyun. To duk abin da yake akwai shi a waje, to ayyanannen abu ne kuma juz'i ne na wani abin daban. Don haka duk ɗan adam da ka gan shi juz'i ne. Mun gane? Ayyananne ne, an san malam wane, Alhaji wane na unguwa kaza, kuma an san shi ɓangare ne, ma'ana ɓangare ne na sauran ɗan adam. To sai ce al'aflaku, su waɗannan halittun sama, taurari da rana da wata, kullu mu'ayyanun minha juz'iyyun, dukkan wani guda ɗaya daga ciki ayyananne daga cikinsu, to juz'i ne na wani abu. In aka ce aflak ɗin, in ka ce a cikin aflak ɗin ma ai suna ne shi ma da ya ƙunshi abubuwa. Rana tana ciki, wata yana ciki, tauraru suna ciki, taurarin ma kuma da wane da wane da wance da wance, dan suna da sunaye daban-daban. To kaga kowace ɗaya daga cikinsu menene? Juz'i ne, ba kulli ba. Mun gane wannan? To sai yake cewa wa kadhalika jami'ul a'yani wa sifatiha, hakanan kuma dukkanin ayyanannun abubuwa, ainihi duk abin da ke da ainihi nasa na kansa da kuma siffofinta, wa af'aliha, da ayyukan da suke aikatawa. Faman lam ya'lam illa al-kulliyat lam ya'lam shay'an. Da haka duk wanda kace bai san komai ba sai kulliyat, to bai san komai ba kwata-kwata. Don me? Ma'ana me? Lam ya'lam shay'an min al-mawjudat, bai san komai ma daga cikin abubuwan da suke akwai su ba. Me yake so ya ce mana? Ku abin da kuke faɗa, su wannan taurari da sauransu da ake gani, ai su ma juz'iyat ne. In kun ce Allah iya kulliyat ya sani, bai san juz'iyat ba, to har waɗannan aflak ɗin bai san su ba. Kun gane zancen? Yau bai san su ba, domin duk abin da yake akwai shi, ma'ana duk wanda bai san wani abu ba sai kulliyatin su, sunan su na dunkule, to wannan ya nuna babu wani abu samamme a bayan ƙasa da ya sani, bai san komai ba kwata-kwata. Sai ce wal kulliyatu, to ga ina nake so ku gane nan. Yace wal kulliyatu innama tujadu kulliyatin fil azhani la fil a'yani. Su abubuwan da ake cewa kulliyat ɗin nan ana samun su ne a zihin, a ƙwaƙwalwa kawai, ba a waje ba. Yanzu in nace mu yanzu duk yan adam da muke masallacin nan, ko da muke garin nan, ko da muke duniyan nan gaba ɗaya, ai sunan yan adamtaka ko ɗan adamtaka ɗin da ake ce mai insaniya yana nan tare da mu ko? To amma ina yake? Wa yake ganin insaniyar mu? Yanzu wa zai nuna min insaniyarsa? A ce shi daban, jikinsa daban, kuma zamansa mutum daban. A ce ka ware ga insaniyar daban kuma ga jikinka daban, zai yiwu? To kaga ashe shi wannan su abinda ake ce ma kulliyat din, a ka kawai muke tasawwara su. Wani abu ne kawai sai dai mu sawwara shi, akwai shi a ka, amma ba a waje yake ba. Don haka duk abin da aka ce kulliya ne ba juz'i ba ne, to babu shi a waje sai dai a ƙwaƙwalwa. Kun yadda da wannan ko ku yadda ba? Yanzu ka ɗauko sunan da misalin na bayar da annabawa, al'anbiya'u ai jam'i ne na annabi guda ɗaya ko? Don haka al'anbiya'u suna ne shi ma na annabawa baki ɗaya, tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa annabinmu na ƙarshe mafifici, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To aka ga dukkaninsu sun shiga ƙarƙashin wannan sunan na al'anbiya. Shin sunan al'anbiya wani abu ne da zaka iya zuwa ka ganshi, ga sunan al'anbiya a waje haka ka ganshi? Don haka kulliyat innama tujadu fil azhani la tujadu fi me? Fil khariji. Kun gane yanzu abin da yake nufi? Yawwa.
Ka ɗauki duk abu da ake ce maka, ko da a Turanci ana cewa collective name ai da ake faɗa ko, ai sunan ne kawai a wajen, amma ba kowanne abu zaka gan shi a waje ba. Misali ka ce a misali yan acaɓa, zan ba da misalin abin da kullum muna hulɗa da shi. Yan acaɓa sunan jama'a ne masu harkar babur, suna haya ko? To akwai shi lafazin abin ɗin acaɓar wani abu ne da zaka je ka gan shi a unguwa kaza, ai kaga suna ne da ya haɗa su. Don haka dole wannan sunan yan acaɓan shine ake ce ma kulliyat. Da cewa akwai Garba a ciki da Isa da Ɗanladi suna yin acaɓa, wannan juz'iyat ne. Mun gane su, waɗannan su ne a waje za ka iya ganin su, amma sunan nasu na yan acaɓa sai dai ka sawwara shi a zuciyarka a kanka. Ina jin kun fahimci abin yanzu. To duk wanda ka ce bai san waɗannan ɗaiɗaikun ba, amma kawai iya sunan da ya haɗe sun kawai ya sani, to kamar ka ce jahili ne, bai san komai ba. Don haka wanda Ibn Sina da suke cewa Allah ya san kulliyat bai san juz'iyat ba, to sun ɗauki Allah bai san komai ba kwata-kwata. Shine abin da malami ke faɗa. Sai ce wal kalamu ala na'am. Alaikum salam.
Su wannan masu wannan magana suna karanta littattafan Larabci ne ko kuwa abin haka suke yi kawai?
Kamar yaya? Wani littafin Larabcin?
Kamar wannan nahawu misali, malam. Da aka yi maganar nakira da ma'arifa.
Da ma'arifa, eh.
To malam, kamar yadda kake bayani, ka su ma a wannan ɓangaren ana warewa misali. In nakira ne akwai ana nufin mutum. Kamar misali al'insan. Shi ma ma'arifa kuma malam, misali abin da ya shafi kamar su damir, su alam da sauransu. Malam, suna karanta irin wannan littattafan kuwa?
Suna karanta mana. Ai ba wannan ba zancen ka'idar Larabci suka saba ba. Yau ka'idar da suka saba ta hankali ce, ta addini, amma ba maganar Larabci ake ba. Ai abin da ake nufi yanzu misali al'insan da aka ce bambancinsa da insanu, maganar na kira ce da alif da lam, ko alifun da lam da ta shiga cikin insanun sai ta mai da shi al-insanu, sai zama ma'arifa. Wannan daban, ka'idojin Larabci daban. Kuma waɗanda suka ɗauko waɗancan littattafai suka fassara su zuwa Larabci, ai sun iya Larabcin. Yawwa, ba wai maganar Larabci ne ba su iya ba. Kuma duk waɗannan da ka ji wasu Larabawa ne ma a cikinsu. Su Alkindi shi ba Larabe ne, ba irin su Ibn Sina mutumin Farisa ba. Mu je. Sai yake cewa wal kalamu ala ha'ula'i, kai magana dai akan waɗannan mutanen, mabsutun, na warware shi, na rubuta shi da faɗinsa, in ji Ibn Taymiyya, fi mawdi'in akhar, a wani wurin daban, fi raddi ta'arudul aqli wan naqli wa ghairihi, a littafi na mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli. Ya rubuta littafi shi Ibn Taymiyya, juz'i 11 ne manya, duk raddi ne akan wannan abu. Yana cikin littafai masu wahalar fahimta, duk ba magana iya larabcinka ba ne, wannan irin abubuwan ne a ciki, kulliyatun, juz'iyatun. In ya shiga wani wuri sai kai mamaki, wannan wani irin mutum ne. Da bai karanta wannan abun ya fahimce shi ba, ba zai iya waɗannan mutanen raddin abun nan da martanin nan ba. Shi yasa har zaka ji yana cewa yayi mafarki ya haɗu da Ibn Sina, ya ce masa kun yi kuskure a gu kaza. To wannan a cikin littafin Sadar'u Ta'arudul Aqli wan Naql, wanda ya rubuta domin mai da martani akan waɗannan irin abubuwan ga 'yan falsafa, ya ce a can ya kwalkwale wannan matsalar, ka je can ka ƙara samun bayani. Nan ba akan wannan ya rubuta ba, don haka ba zai iya ci gaba haka ba. Amma bari ku ji, zai kasa, sai ya sake dawa ya sake mai da mu. Sai ce fa inna kufra haula, to daga nan kaga da zai bayanin kafircin su, zai sake dawa kuma ya bayyana dalilin kafircin, sai sake dilmiya mu cikin dai harkar tasu. Sai yake cewa fa inna kufra haula'i, domin kafircin waɗannan mutanen nan, wannan abin da suke faɗa, duk wanda ya ce ba Allah, komai da ka gani shine Allah, ai kafirci, ko ba haka ba ne? To sai ce domin kafircin waɗannan a'zamu min kufril Yahudi wan nasara, ƙarfin kafircin nasu ya fi na Yahudawa, ya fi na Kirista, domin ba Yahude da Kirista duk sun yadda akwai Allah daban, ba duk abin da kake gani a duniyan nan shine Allah ba. Ko abin da kake gani a duniya halittar Allah ne, Allah ne ya halicce shi, amma ba za ka ce masa Allah ba. Yahudawa ba su san wannan zancen ba, haka Kiristoci ba sa faɗin wannan. Sun san akwai Allah, akwai gefen su dai da suke nasu, ce Allah, Allah Uba, Allah ɗa da sauransu, wannan nasu barnar kuma daban take. Yawwa, amma sun yadda da in aka ce da za a ce waye halitta, waye halicci sama da ƙasa, ba sa cewa Annabi Isa, ko za su ce Allah ne Uba, Shine ya halicci sama, ya halicci ƙasa. To shine shi yasa yake cewa waɗannan masu cewa komai zai iya zama Allah, Allah ma bai san komai ba, to kafircin su yafi na Yahudu, yafi na Kirista. To amma ka san shi jahilci, in mutum duk bai san abu ba, an gina shi akan wani abu da yake tsammanin gaskiya ne, bai san cewa ga ma asalin kafircin da ke cikinsa ba, sai ya ɗauka ma shine musulunci. Mutum ya buɗe baki ya ce wani abu daban Allah ne, kuma ya ɗauka yana cikin addinin musulunci. Ya ce wai kai ne ma baka gane ba. Allah ya kyauta. Sai ce bal kai ba ma waɗannan, ba ma Yahudu da Nasara ba, wa mushrikil Arab, mushrikan Larabawa ma kafircin su bai kai wannan ba. Kaga mushrikan Larabawa ba su yadda ma da littafin sama ba. Su Yahudu da Nasara sun yadda da littafin sama, kuma a wurare da yawa Allah ya fifita Yahudawa da Nasara akan mushrikan Larabawa. To mushrikan Larabawa ma kafircin su bai kai haka ba. Fa inna jami'a ha'ula'i, domin ku duk waɗannan, ma'ana da Yahudawa da Kirista da kuma mushrikai masu bautawa Lata da Uzza kenan ko, dukkan su yaquluna inna Allaha khalaqa samawati wal ard. Aqida su ita ce me? Allah shi ya halicci sammai, ya halicci ƙasa. Wa innahu khalaqal makhluqati bi mashi'atihi wa qudratihi, kuma cewa ya halicci waɗannan abubuwan halitta ne da sama da ƙasa da taurarin nan da mutane da aljan da bishiyoyi da teku, da Allah ya halicce su ne bi mashi'atihi, da sansa da nufinsa, wa qudratihi, da kuma ikonsa. Allah mai iko ne, Allah kuma mai so ne, yana da san akwai abin da yake so, akwai abin da baya so. Zai yana da nufin yayi abu kaza, yana da nufin yayi abin da ya ga dama. Mun fahimci wannan? To da wannan ganin damar tasa ya halicci sammai da ƙasa. Sai ce wa Aristo, shi ko Aristo wa nahwuhu, da makamancinsa, min al mutafalsifa wal Yunan, daga cikin masu ilimin falsafan nan da kuma mutanen Girik, Yunan kenan, kanu ya abuduna al kawakiba wal asnam. Su masu dama suna bautawa taurari ne na sama da kuma gumaka, abun bautar su kenan. Har zuwa yau idan ka je ƙasar su, babban abun alfaharin da za a nuna maka shine gunkin su waɗannan irin mutane. Suna nan tima-tima a kowanne bakin unguwa. Shi yasa kullum mutum ya gode wa Allah, Allah subhanahu ta'ala, mu gode masa da mu tashi akan irin wannan abun ba. Wani malamin yana cewa wata ya je wata ƙasa ana ce mata Mauritius. Kun san Mauritius? Wata ƙasa ce, wani ɗan tsibiri ne a wajejen South Africa, amma mafi yawan mutanen 'yan asalin Indiya ne da suka zaune a wurin. Mushrikai ne mafi yawansu, masu bautar gumaka har zuwa yau. Yace za ka duk inda za ka je sai ka gunki, kowa a gidansa da gunki. Gunkin zuwa kasuwa daban, gunkin neman lafiya daban, gunkin neman zaman lafiya shi ma a gari daban, yana nan a waje. A cikin gida kuma komai kake buƙata da gunkin da suka ajiye. Wannan yana da nasa, wannan yana da nasa, wannan yana da nasa. Gida guda za ga gumaka da yawa, kowa da abin da ke bautawa. Wannan abun mu gode wa Allah ba mu da shi. Alhamdulillah, alhamdulillah. To shine sai yake cewa a ina ne ya ce wa hum la ya'rifuna al mala'ikata wal anbiya. Su waɗannan mutane masu harkar falsafa, su Aristotle ɗin nan, ba su san annabawa, ba su san mala'iku ba fa, ba su san annabawa ba. Ba su taɓa jin wani zancen ba annabi wane an saukar da Qur'ani, wahayi gare shi, ya zo da kaza, ya zo da sako daga Allah ba. Zai ce wa laysa fi kutubi Aristo, a cikin littafan Aristo, ai na gaya mana yana da littafi Mawara at-Tabi'a ko, mai suna Metaphysics, wanda har Ibn Sina muka karanta a makon da ya gabata cewa ko na ambata mana ya karanta sau wajen 40 bai gane shi ba, haka dai ya haddace shi. To Ibn Taymiyyah ya karanta shi, wannan littafin Metaphysics na Aristo. Shi yasa maganar da yake faɗa da hujja yake faɗa, ya karanta ya fahimce shi. Sai ce walaysa fi kutubi Aristo, a cikin littafin Aristo babu wani abu min zikiri shay'in min dalika, babu ambatan annabawa ko mala'iku. Wa inna ma ghalibu ulumil qaumi, mafi yawan galibin ilmomin waɗannan mutane shine me? A al'umuru tabi'iyya, abubuwa na ɗabi'a, natural sciences. A nan ne ta maganganu, akwai kaza, akwai kaza, ko abin da yake da alaƙa kai da ɗabi'a. Sai ce wa ammal umurul ilahiyya, amma lamuran da suke da alaƙa da ilahu, wane ne mahalicci, yayi kaza, yayi kaza. Sai ce fa kullum minhum, dukkan ɗaya daga cikinsu su waɗannan mutane su Aristo kenan, a qalilu fiha, maganganunsu a cikin waɗannan al'amura ɗin, qalilu sawabi kathirul khata'i, zaka gansu cewa daidai ɗinsu kaɗan ne kuma kuskurensu da yawa. Haka yake a wannan wurin. Na bincika kuma nusakh da yawa na wannan littafin, Da inda Ibn Taymiyyah ya wannan maganar haka yake: fa kullum minhum fiha qalilu sawabi kathirul khata'i. Wannan ai kun fahimci fasarar gurin. Me ma'ana kowanne ɗaya daga cikin su, tunda ya ce minhum yana nufin su irin su Aristo ɗin, kowanne ɗaya daga cikin su fiha a irin waɗannan al'amuran na ilahiyat, to qalilu sawabi daidai ɗinsa kaɗan ce, kathirul khata'i kuskurensa kuma mai yawa ne. Amma sai ka ji a yadda Ibn Taymiyyah ya saba magana, za ka ji kamar daidai ɗin zancen shine wa ammal umurul ilahiyya fa kalamuhum fiha, amma a cikin al'amuran da suke na ilahi to maganar su fiha a wannan abun qalilu sawabi kathirul khata'i, maganar tasu yawa yawan abin nan kuskuren ta yafi yawa, daidai ɗinta yafi kaɗan. Sai ya zama cewa magana yake akan ilmul ilahiyat ɗin. A galibin magana la'alla kuskuren taba'a ne, amma dai na ga ko ina haka yake. Wannan dai ku rabu da shi. Me yake so ya gaya mana? So yake gaya mana cewa maganar su Aristo ba su san Allah ba, ba san annaba ba, san mala'iku ba, don haka ba komai a cikin su sai maganganu akan ɗabi'a. Kuma sannan in sun yi magana akan abin da ya shafi Allah subhanahu ta'ala da halitta da mala'iku da annabawa da saƙon da ake ba su su kawo halitta, zaka ga cewa mafi yawan abin da suke faɗa kuskure ne, gaskiyar da suke dacewa su samu kaɗan ce. Kun gane dai wannan? To mu tsallake. Sai ce wal yahudu wan nasara, da Yahudawa da Kiristoci, ba'da naskhi wat tabdili, bayan shafe addininsu da aka yi da kuma musanya shi da su suka yi da hannunsu. Shine ma'anar wannan zancen. Ba na so ku kuskuren fahimtar nan gun. Wal yahudu wan nasara, da Yahudawa da Kirista, ba'da naskhi, me naskh? Bayan shafe addininsu da annabi da Allah maɗaukaki yayi, ya aiko mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya share, yanzu ba zancen a karɓi addinin ba Yahudi, ba zancen a karɓi addinin ba Nasari aiko. Saboda me? Saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wat tabdili, da kuma canzawa da su suka yi da hannunsu, tunda sun cancanza addini. To Yahudawa da Kirista duk da wannan likita addinin da suka yi, suka canza ya zama ba addinin da Allah Maɗaukaki ya bar musu na farko ba ne. Kuma sannan duk da cewa an aje addinin su gefe, to waɗannan mutanen a'lamu bil ilahiyyati minhum bi kathir, sun fi masu ilimin falsafa ɗin nan sanin Allah. Yahudawa da Nasara sun fi masu ilimin falsafa sanin Allah Maɗaukaki a bi kathir, ba ma kaɗan ba. Domin a ilimin Yahudawa, kafin su karɓi wannan abin, su ma sai da suka yi alaƙa da mutanen Girk, sai da aka samu lokacin da a Falasɗin, lokacin da ya sunansa wannan Alexander the Great, wanda ake cewa Al-Iskandar, da ya mamaye ƙasashe da yawa har ya zo ya mamaye Falasɗin, lokacin Yahuda suna nan, malaman su Yahudawa irin su Yohanan ibn Zakkai da makamantansu, lokacin da suke da wannan tasirin harkar ko mulkin Alexander ya zo ya mamaye su, to a lokacin ne aka samu wasu daga cikinsu. Akwai wani mutum ana ce masa Angelo, shine ya fara fassara Bible ɗin Yahudawa daga yaren Ibriya zuwa yaren Greek. To kuma aka ɗauko har aka yi abin da suke ce ma tarjamatu sab'iniya, aka samu wasu mutum 70 aka ba su fassarar Bible, suka zauna kowa ya nasa daban wai, amma da aka tashi sai ya zama har harufan wani ɗaya ne. Haka suka yadda da shi wai cewa an yi wannan abun. To wannan alaƙar ita ta haifar da wani aure tsakanin ilimin Greek ma da harkar Yahuda. Amma kafin wani lokacin Yahuda ba ruwansu da ilimin Greek, suna kan maganar wahayi ne da annabawansu suke zuwa musu da shi. Da fatan mun gane wannan. Da haka to ilimin Yahudawa da ilimin Kirista dangane da Allah ya fi na waɗannan masu falsafa ɗin cewa komai Allah ne. To shine sai ke cewa walakin mutaakhiruhum, amma yan baya bayan su ka Ibn Sina, su yan falsafan kenan kamar Ibn Sina, aradu an yulaffiqu, sun yi ƙoƙari ne wai su haɗe, su kawo tawfiqi, su daidaita baina kalami ula'ika wa baina ma ja'at bihi rusulu. Wasu suke su haɗa tsakanin maganar yan falsafan nan iyayensu su Aristo, mun gane, su daidaita sai ya zama a fidda wata Matsaya da za ta haɗe waɗannan maganganun da kuma abin da annabawa suka zo da shi, domin abin da annabawa suka zo da shi tabbas ya saba abin da waɗannan sai Ariston suka zo da shi. Kun ga abin yadda yake kuru-kuru ko? To su Ibn Sina wai ƙoƙarin da suka yi wai shine su zo su daidaita wannan maganganun, su yi jam'i, su haɗa su, su ce to za a iya yadda da nan, za a iya yadda da nan. Kaga sun fito da wani abun sabo kenan, shi ba wancan ba kuma ba wannan ba. To garin haka aka ɓace. Kun gane wannan abu? Yawwa, garin haka suka zo mana da wannan duk zaurancen da kake ji a cikin littafai ana ƙaryata Allah Maɗaukaki ya faɗa da kansa a cikin Ƙur'ani cewa yana sama, amma yanzu ka ji a buɗe baki yanzu a ce wanda ya ce Allah yana sama a ce masa kafiri. Duk ba saboda komai ba, saboda yadda da wancan zaurancen da 'yan falsafa suka kawo mutane. Allah ya faɗi abu gashi nan ƙuru-ƙuru a cikin Alƙur'ani, amma ba za ka faɗa ba, sai a ce kai ne jahili, ka zama literalist. Kun taɓa yin ai wannan kalma ana cewa literalist ko? Literalist su ne waɗanda ba sa fahimtar nassi, kawai haddacewa suke yi. Yau haka suke tuhumar Ahlus Sunna, wai muna bin Qur'ani zahiri da kuma hadithai, ba mu fahimci ma me ake nufi ba, babu fiqhu, kawai sai mu ɗauka hi mun yadda da kaza. Ibnu Taymiyya ne shugaban wai wannan makarantar. To haka yan falsafa suke faɗa, komai so suke kai amfani da hankalinka. Qur'anin ma sai abin da ka ga dama ka yadda. In Allah ya ce kaza sai ka ce a nan kai ina magana ba haka take ba. Ai har na baku labarin irin su Razi da ya rubuta littafin nake gaya muku nan, Muhassilu Afkari Almutaqaddimin wal Mutaakhirin min al Ulama'i wal Hukama'i wal Mutakallimin. A cikin sa yake faɗin wannan maganar cewa in muka ga wata magana a Qur'ani ta saba wannan ka'idojin namu na hankali, to wajibi mu aje Qur'anin, mu aje hadithin, domin hankali baya sabawa, domin ba dan hankalin ba wai da Qur'anin nan ba da ba mu yarda da shi ba. Don haka hankali ya fi Qur'ani. Wannan fa duk wai malamin addini ne ya rubuta wannan ya faɗa, duk sakamakon yardar su ga irin wannan zancen da muke karantawa. Allah kyauta. To wanda duk ba zai dama amfani da waɗannan abubuwa kamar yadda nake faɗa, gwanda ma bai san su ba, ko jahilcin ga wannan falsafar ya fi ma amfani. Gwanda a koma ko ilimin Ƙur'ani da sunna, wannan shine yafi. Wanda bai sami ilimin Ƙur'ani da sunna ba kuwa, to ya mutu a matsayin bai san wannan harkar falsafar ba, ya san dai akwai Allah Maɗaukaki, ya san shi ne ya halitta, to ya mutu akan haka ya fi masa sauƙi. To mu je mai sauri. Sai ke cewa aradu an yulaffiqu baina kalami ulaika wa baina ma ja'at bihi rusul fa akhadhu ashiya'a min usulil jahmiyyati wal mu'tazila. Sai suka ɗauko wasu abubuwa daga ginshiƙan aqidun jahmiyya da mu'tazila. Mun san jahmiyya wanda ake nasabta su zuwa ga Jaham ibn Safwan, da mu'tazilawa kuma su kuma ba sunan mutum bane, amma sunan wani aiki ne, ma'ana wata ƙungiya ce da suka zare jikinsu, suka saɓule, suka bar majalisar Alhassan Albasri a garin Basra ko suka kafa tasu ƙungiya. Su yasa ake ce musu mu'tazilawa, saboda sun yi i'tizali, sun ƙaurace. Shugabanninsu Wasil ibn Ata ne, daga baya Amr ibn Ubaid ya zo ya haɗe da shi, suka kafa ƙa'idojin da aka samu. Wasu kuma wasu malaman su ne ma daga baya suka kafa su akan abin da waɗancan suka bari. To sai ce wa rakkabu mazhaban, sai suka wato ƙirƙiro wata mazhaba kad ya'tazi ilaihi mutafalsifatu ahli milal, wanda wasu daga cikin masu falsafar mabiya addinai, su ne ahli milal, mabiya addinai, ya'tazi ilaihi, za su karkata su koma zuwa gare shi, ma'ana za su iya koma, ma'ana su suka kirkiro wata mazhabar daban, ita dai ba maganar annabawa ba, ita kuma ba maganar su Aristo din sirfan ba, sai aka kirkiro wani abu daban, shine aka sa mutane a kai. To daga nan aka samu waɗannan harkoki, mu'tazilawa suka zo, wannan suka zo, wannan suka zo, suka zo, duk aka nisanta mutane daga addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yan uwa musulmi, ina faɗin waɗannan abubuwan so nake mu fahimce su yadda ya kamata. Duk abin da kake gani na ƙungiyoyin nan da suka rabu da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, babban sababin su shine wannan abin da muke karantawa, waɗannan abubuwan da kuke ji. Da falsafan nan ta zo, kowa sai ya amfani da ita ya canza addinin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba haka ake nufi a wuri kaza ba, ya kawo aqidu. Kuma sannan masu wasu addinan daban wanda ba musulunci ba da suka shigo musulunci suka kasa haƙuri da dokokin musulunci, sai suka zo da nasu, kamar Shi'a da sauransu. Asali ba addinin musulunci bane, kyamar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ne aka kirkiro waɗannan abubuwan, aka makalkale da sunan Ahlul Baiti, aka shigo da abin da zai rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma saboda an makalkale wa gidan Annabi cewa ai hanyar gidan Annabi ce, Kuma mutum yana ganin cewa a tarihi gashi nan an kirkiro su kisoshi, an zalunci Ahlul Baiti. Wasu da gaske ne, an zalunci Ahlul Baiti, amma zaluntar Ahlul Baiti baya sa kuma mu canza addinin manzon Allah, wanda shine shugaban Ahlul Baiti baki ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. To dai mu ci gaba. Sai ke cewa warakkabu mazhaban qad ya'tazi ilayhi mutafalsifatu ahli al-milal. Yace wa fihi min al-fasadi wat tanaqudi, abin da ke cikin wannan mazhabar sabuwa da suka kirkiro na fasadi da barna, wat tanaqudi da tufka da warwara, ma qad nabbahna ala ba'dihi, abin da mun riga mun faɗakar akan wasu abubuwa daga cikin sa, fi ghairi hadha al-mawdi, ba a wannan littafin ba. Akwai littafin da mun ware mun yi bayanin waɗannan al'amuran a ciki. Sai ce wa ha'ula'i, waɗannan mutane, lamma ra'au amrar rusuli, yayin da suka ga lamarin annabawa da manzanni, ka Musa, kamar Annabi Musa, wa Isa da Annabi Isa, wa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, qad bahara al'alama, cewa ya sha hankalin wato mutane, ma'ana mutane abin da annabawan nan suka zo da shi an fahimce shi cikin sauƙi, kuma sannan mutane da yawa sun tafi zuwa gare shi. Yayin da waɗannan 'yan falsafar suka ga mutane sun yarda da maganar annabawa kuma ta kama hankalinsu, shine bahar al'alam, ya rinjayi hankalin mutane. Wa atarafu, kuma suka yadda, bi annan namusa alladhi bu'itha bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallam a'zamu namusin, cewa mala'ika, namus suna nufin mala'ika mai kawo saƙo, yawwa, amma mala'ikan da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a'zamu namusin taraqa al'alama, shine mafi girman mala'ikan da ya zo wannan duniya da muke ciki, shine mala'ika Jibril. Mala'ika Jibril a cikin mala'iku shine shugabansu, shine yake zuwa wa sauran annabawa, kuma shi ya zo wa manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Nan wani lungun kuma Ibn Taymiyyah ya sake ɗauko mana dan ku ji asalin wannan batan nasu na yadda suka kai su fifita wali akan annabi. Duk wannan zancen muke so mu kai gare shi. Yawwa, to sai ke cewa wa wajadul anbiya'a, sai suka samu annabawa, qad zakarul mala'ika, suka ga cewa a cikin littafin annabawa an faɗi wasu halittu sunan su mala'iku, su kuma su ba su san mala'ika ba. Ai ba ku manta ba ko? Su yan Aristo, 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 yan falsafa ba su san mala'iku ba, san annaba ba. Sai suka zo suka ga cewa ga fa annabawa, ga Annabi Musa, ga Annabi Isa, Annabi Nuhu, ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sun zo da littafai. Littafan nan akwai maganar wasu halittu a cikin littafan nan, sunan su mala'iku. Su kuma ba su san mala'iku ba a tsarin su. Waljin, haka nan sun faɗi aljanu, su kuma ba su san aljanu ba, ba su yarda da akwai aljani ba. Aradu an yajma'u baina zalika, sai suka ce, ah, to mu haɗa man tsakanin wannan abin da muka ga musulmi a kai na maganar cewa akwai mala'iku da kuma aljanu, mu haɗe bainahu wa baina aqwali salafihim al-yunan, su haɗa shi da maganganun magabatansu mutanen Girk, wato su Aflaton da makamantansu can a baya ko, allazina hum ab'adul khalqi an ma'rifatillahi, wanda su kuma waɗancan su Aflaton, su Ariston nan, su ne ab'adul khalqi an ma'rifatillahi, su ne suka fi kowa a cikin halittar Allah, sun fi kowa nisa daga sanin Allah. Duk wanda ba su ba to ya fi su sanin Allah. Kuna ganewa? Wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir, sun fi kowa nisa da sanin waɗannan abubuwa ɗin, wato sun fi kowa nisa da sanin Allah da mala'ikunsa, littafansa da manzanni da kuma ranar ƙarshe. Yace wa ula'ika qad athbatu uqulan ashara. To Ibn Taymiya sake mai da mu wani lungu. Menene? Sai waɗannan yan falsafa ɗin sun tabbatar da wasu abubuwa da suke ce ma uqulan ashara, wai hankula guda 10. A gun masu falsafa ba su yadda da akwai mahalicci Allah da ya halicci sammai da ƙasa da nufinsa ba. Wannan mun yi kun fahimta, kun gane nan? To su suna cewa waya aka yi aka samu wannan duniyar, to waye ya samar da ita? Suka cewa akwai wasu hankula guda 10. Hankulan nan guda 10, akwai al'aqlul awwal. Wai al'aqlul awwal shine ya halicci, in an ce al'aqlul kuna fahimtar hankali. Su suna cewa a littafansu na turanci suna cewa intellect. Yawwa, hankalin farko shine ya halicci sauran, ma'ana daga ko tare suke kuma daga jikinsa suka fito. Sannan na biyu shine ya halicci sauran abubuwan banda wancan na farkon. Na uku shi ya halicci sauran banda na ɗaya da na biyu. Na huɗu shi ya halicci sauran na ƙasa banda na ɗaya da na biyu da na uku.
Na biyar shi ya halicci na ƙasan shi ma banda na ɗaya da na biyu da na uku da na huɗu, haka har zuwa 10n nan. Da haka wanda yake ƙasa shi ya halicci ɗayan har aka zo kan al'aqlul ashir. Al'aqlul ashir shine suka ce shine mala'ika Jibrilu a fahimtar su. Wai al'aqlul ashir nan, hankali na 10, shine wanda yake da alaƙa da halitta, ko shine sai yake zuwa gun wata ya tasirantu ga wata, ya tasiri ga taurari. To ta hanyar haka ilimin na farkon yake zuwa wa na 10n har yake samar da shi a cikin duniya. Shi yasa ta hanyar bautar taurari da halittun sama da rana da wata ɗinnan da taurari, ta hanyar haka ake samun ilimin Allah. Kun fahimci da suka ɗauko abu? To su da hankalinsu suka kai ga wannan zancen, ba ta hanyar cewa annabawa ne suka zo musu da shi suka karanta ba. Ina fata kun fahimci abu. Yawwa, to shine sai yake cewa athbatu uqulan asharatan yusammunaha, suna kiransu almujarradat wal mufaraqat. Wasu na kiransu almujarradat, tsirai abin nan, tsiraitattun abubuwa da kuma rababbun abubuwa. Wannan ka bashi haka, zan ma bayanin waɗannan abubuwan guda biyu. Gashi sai ce wa aslu zalika, asalin waɗannan al'amuran kuma yace ma'khudhun min mufaraqatin nafsi lil badan, sun ɗauko shi ne daga rabuwar rai idan ya rabu da jiki. Ɗan adam da me aka yi shi? Ai akwai rai, akwai kuma gangar jiki, ko? To su masu wannan ilimin falsafar sun yi saɓani akan idan jiki ya mutu, shin rai ma ya mutu ko rai yana nan? Mu a ilimin da muka samu daga annabawa wanda Allah ya gaya musu suka zo mana da shi a cikin Ƙur'ani da hadisai, mun yadda rai daban, in ya fita kuma akwai inda ake zuwa a aje shi. Da haka muna da illiyin, akwai sijjin inda ake aje ilim abin nan rayukan mutanen kirki, da sijjin inda ake aje rayukan mutanen banza. Wannan a Ƙur'ani mun yadda da haka. To su a gunsu sai suka yi saɓani, saboda su ta hanyar tunani suka san wannan, ba ta hanyar wahayi ba. Sai wasu suka ce ai idan rai ya rabu da jiki to mutuwa yake, ma'ana babu shi gaba ɗaya. To sai wasu kuma suka ce a'a, akwai rai daban, akwai kuma jiki daban. Kuna fahimta? Wannan kuma gaskiya ne. To amma su daga nan sai suka ƙirƙiro wannan wani abu da suke ce masa mujarradat. In an ce mujarrad shine abin da aka tsiraitar da shi daga wani abu, ma'ana annafsul mujarrada anil badan, jiki, wato ran da aka tsiraitar da shi, akwai spirit daban, akwai kuma gangar jiki, rai da ko soul. In aka cire soul, mun san shi a turanci shi ake ce ma rai ko nafs. Yawwa, in aka raba ta da gangar jiki, to ina ran yake tafiya? Mu a labarin annabawa da abin da Allah ya gaya mana mun sani. To su kuma sai suka yi saɓani, suke cewa akwai wannan ran yana nan a wani wuri daban, suka sawwara shi daban da jiki. To shine suke nufi da wannan mujarradat da kuma almufaraqat din. Mufaraqa dama shine rabuwar abu gida biyu, ko wannan ya rabu da wannan. To sai ce ma'khudhu min mufaraqatin nafsi lil badan, wa sammu tilka al mufarraqat, huwa sammu tilka al mufaraqat li mufaraqatiha al madda. Wai saboda su waɗannan abubuwan da suka rabu ai sun bar asalin madda. Madda shine asalin gangar jiki. Ai kaga rai ya rabu da gangar jiki, to sai suka ɗauke shi wani abu ne daban, kuma yana nan a nan duniyar, ba zancen wai Allah ya aje shi a wani wuri bane, a'a, yana nan a nan duniyar, ba ma ganin sa, akwai shi. To ta hanyar wannan hanyar suka fito da waccan abubuwan, za a iya samun wani abu ba a ganin sa, to yana nan aka ba a waje, ba aka ba. Suka ɗauka da gaske yana nan a waje. Ga misalan da zai zo mana da shi. Sai yake cewa wa tajarruduha anha, da kuma tsiraituwarsu daga asalin gangar jiki. Sai ce wa athbatul aflaka, suka tabbatar da waɗannan halittun sama, su taurari da wata da rana, likulli falakin nafsan. Sai suka ce kowanne falaki, kowanne tauraro to yana da rai, yana nan a waje, kuma mu ne ba ma ganinsa. Kun fahimci wannan abun? Kamar yadda ɗan adam yake da rai, in ya mutu kuma za a rabe ran da gangar jiki. Suka ce to taurari da muke gani da kuma rana da wata duk suna da rai. Kun gane wannan? Wannan rayukan nasu su ne mujarradat da kuma mufaraqat ɗin. Ga misalin nan. Sai ce wa aktharuhum, mafi yawansu, ja'aluha a'radan, Suka sanya waɗannan abubuwan kamar siffofi ne, wa ba'dhum ja'alaha jawahira, wasu kuma suka sanya su gangar jiki. Wannan shi ma istilahi ne, tam ne da masu harkar falsafa suke amfani da shi. Suna raba abubuwa gida biyu: akwai jauhar, akwai ard. In an ce jauhar, duk abin da yake tsayuwa da kansa, yana da jiki, yana da zati nasa na kansa. Yanzu misali, wannan alƙalamin da yake hannu na, gashi har na iya riƙe shi aiko, menene shi? Jauhar ne ko ard? Jauhar ne, saboda yana da wato zati na ƙashin kansa, gashi har za a iya taɓa shi, har za a iya ganin sa. Shine Turawa suke ce ma substance. To akwai ard. Ard kuma shine sifa. Sifarsa shine yana da murfi ja. To wannan sifar wani abu ne daban da za ka iya cewa ga ta can daban da wannan abin da shi asalin madda din, ba ka iya raba su aiko. Yawwa, to shine abin da suke nufi. Wasu daga cikinsu suna cewa shi wannan nafsin, idan aka ce rana tana da nafsinta, tana da ranta, to suka ce sifa ce. Wasu kuma suka ce a'a, wani gangar jikin ne daban, ma'ana rana tana da ranta, ran yana nan daban, ranar ma daban. Kamar yadda za a ce wannan abun ko alƙalamin gashi yana da ƙashin kansa, to siffarsa kuma daban take da shi. Wani abubuwan ku yi haƙuri, ba lallai ku gane su ba, amma haka suke faɗin su. Amma ba kuna ganewa? To Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mana fahimta, kuma ya tabbatar da mu akan hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ke da wata buƙata ta alheri, muna roƙon Allah Maɗaukaki ya biya masa. Duk wanda ke cikin wani kunci na damuwa, rayuwa, talauci da sauransu, muna fata Allah Maɗaukaki ya yi mana. Allah subhanahu ta'ala ya sauƙaƙa mana rayuwar nan, mu ji sauƙinta, mu bauta masa bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baiwar Allah da take da wata damuwa, hakanan dukkan musulmi da suke da wata damuwa, muna fata Allah maɗauki ya yi musu damuwarsu. Allah subhanahu ta'ala ya yassare mana al'amuranmu. Allah maɗaukaki ya ƙara mana basira da son juna da ƙaunar juna da tsoron Allah da zai nesanta mu daga dukkan abin da Allah maɗaukaki baya so. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. الذي له ملك السماوات والأرض ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وخلق كل شيء فقدره تقديرا.
Ocean and